الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Muna kan bayani akan ɗaya daga mafiya ƙarfin hujjoji wanda masu aƙidar cewa Allah yana sama suke kafawa akan wannan gurɓatacciyar aƙida tasu, wanda shine wani hadisi wanda ake kira hadithul jariya. Na so mu bayani akan irin tahqiqi wanda babban bajimi masanin addinin musulunci Shehu Zahid Alkauthari ya a game da wannan hadisi, inda daga irin tsokacin da ya yi ya kawo wani hadisi ko wata riwaya ta shi wannan hadisi wanda aka ruwaita ga Ata'u ɗan Yasaru. Shi kuma Ata'u ɗan Yasaru yake cewa haddathani sahibul jariyati nafsuhu, in kaga dama ka ce nafsahu. Shi mamallakin wannan kuyanga da waɗannan ko wannan hadisi duk yake kaiwa yake komowa a kanta, wato a kan irin zancen da ya gudana tsakaninta da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To Ata'u ɗan Yasaru ya ce ainihin sahabin da ya mallaki wannan kuyangar ya zantar da shi. Kala ya ce kanat li jariyatun, ina da wata kuyanga tar'a wacce take wato yi min kiwo. To har zuwa ƙarshen bayanin da ya na abin da ya wakana a game da kiwon da ta yi masa wata rana. Wafihi, a cikin wannan riwaya ta shi a ɗan Yasaru, sai shi ma'abocin kuyangar yake cewa famaddan nabiyu sallallahu alaihi wa sallama yadahu ilaiha. Wato maimakon sauran riwayoyi ko wasu daga riwayoyi da ake cewa manzan Allah ya ce da ita, to a wannan riwayar ta ɗan Yasaru sai sayyidina Rasulullah sai aka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba magana yayi da ita ba, a ishara yayi, nuni manzan Allah yayi. Famaddan nabiyu sallallahu alaihi wasallama yadahu, sai manzan Allah ya miƙa hannunsa ilaiha zuwa gare ta, wa ashara ilaiha, yayi nuni gare ta da hannu, ba magana ta kan harshe ba. Mustafhiman, sayyidina Rasulullahi yana tambayarta ko yana neman fahimta daga gare ta. Man fis sama'i, shi marwaicin sai ya fahimci cewa isharar da manzan Allah yayi tambayar ta yake cewa man fis sama'i, kamar da wasu rayoyin kuma suke cewa a isharar da manzan Allah ya tambayar ta yake aina Allah ko aina rabbuki. To a nan inda ir take ba abin da shi marwaici ya fassarta isharar hannun manzan Allah da ita, wannan ba ta gabanmu, saboda lafazi ne ba na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Daga lafazin aina Allahu, lafazin man fis sama'i, lafazin man rabbuki, hatta lafazin atashhadina Allah ilaha illallah ko lafazin man rabbuki, dukkan waɗannan lafazai ba lafazai ne na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Dan da lafazin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ai waɗannan lafazai sun yi baran-baran. Yanzu lafazin aina Allahu ai yayi baran-baran da man rabbuki, lafazin man fis sama'i ai yayi baran-baran da atashhadina Allah ilaha illallah. To gaba ɗayan su waɗannan lafazai da aka danganta bisa kuskure a wasu rawayoyin aka ce manzan Allah ya ce, ba ɗaya daga cikin waɗannan lafazai wanda manzan Allah ya faɗa. Gashi a nan shi mamallakin kuyangar ya faɗa ƙarar cewa manzan Allah nuni yayi da hannu. Famaddan nabiyu sallallahu alaihi wa sallama yadahu ilaiha mustafhima, yayi nuni da hannu yana mai neman fahimtar abin da ta ƙudurci. Sai shi Marwaicin, watakila shi mamallakin kuyanga kenan, sai ya fassarta wannan ishara da manzon Allah ya shi sai ya fahimci kamar manzon Allah tambayar ta yake, man fis sama'i, waye a cikin sama? Qalat, ita kuma wai sai ta ce da manzon Allah, Allahu. To kasancewar manzon Allah nuni ya gare ta a yayin tambaya, wannan shi ya tabbatar ita ma da ta tashi ba manzon Allah amsa ba magana ta yi da fatan baka ba, ita ma ishara ta yi, ita ma nuni ta yi. Kamar da a satin da ya wuce na kawo ba'alin riwayoyi inda duk suka kururuta ƙarar da cewa fa'asharat, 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 da ta tashi ba da ansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta yi nuni, sai ta yi nuni, wato ba da baka ta ba da amsa ba, wato da yare na ishara na nuni da hannu ta ba manzon Allah. To sabon abu a nan, yau na kawo riwayar da aka faɗa ƙarar cewa shi ma manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama wato ba da baka yi magana ba, ishara shi ma yayi da hannu, inda manzon Allah ya ce, inda shi mamallakin kuyanga ya ce famaddan nabiyu sallallahu alaihi wa sallama yadahu ilaiha. To bayan wannan ta tabbata gare mu cewa abin da yau kana ɗinnan tsakaninta da manzon Allah na ƙoƙarin tantance cewa mumina ce ko ba mumina ba ce, mun ji dahir cewa ba lafazi ne daga manzon Allah ba. Abinda duk aka danganta a wannan hadisi na lafazi ba daga manzon Allah ya fito ba. Haka duk abin da aka danganta ga ita kuyangar na lafazi shi ma ba da gare ta ya fito ba, saboda ba magana suka yi ta fatan baka ba, ishara ce da nuni da hannu. Manzon Allah ya mata nunin da ya mata da hannu, ita kuma ta ba manzon Allah amsa ita ma da nuni da hannunta. Wannan shine hakikar abin da ya faru tsakanin manzon Allah da ita wannan kuyanga. To a nan shi Albani, saboda ya san wato wannan hadisi yanzu da na jawo muku ko wannan riwaya da na jawo muku lago ce mai ƙarfin gaske wajen ware irin gurungun ɗumar da wasu riwayoyin suka zo da su na cewa manzon Allah ya tambaye ta ya ce aina Allahu, ita kuma ta ba manzon Allah amsa ta ce masa Allahu fi sama'i. To Albani ya gane haɗarin wato da yake akan aƙidarsu in aka bankaɗo wannan riwaya ta inda aka kuruta ƙar cewa famaddan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama yadahu ilaiha mustafhiman, da haka ya duk iyayen da zai yi ta inda ya shiga ba ta nan ya dinga fita ba, akan ya ga ya soke ya burmi wannan riwaya wacce Alhafiz Alkauthari ya istishhadi da ita don ya tabbatar mana da cewa wato ba magana aka yi ta fata baka tsakanin manzon Allah da ita wannan kuyanga ba. Don haka ashe duk abin da masu wannan aƙida suka gina aƙidarsu a kai na cewa ai gashi daga lafazin manzon Allah, manzon Allah ya yi tambaya da aina, aina Allahu, aina Allah yake, kuma an ba wa manzon Allah amsa da cewa Allahu fi sama'i, manzon Allah ya ce a ‘yanta wannan kuyanga mumina ce. To wannan riwaya da ta tabbatar da cewa wato shi kansa shugaba sallallahu alaihi wasallama ba da fatan baka ya magana da ita ba, da ishara ya ta gama ruguza wannan hujja da suka fake da ita. Dan babu shakka da magana ce wacce ta inganta ta fito daga bakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tambaya da aina Allahu, kuma aka ba shi amsa da fatan baka cewa Allahu fis sama'i, manzon Allah ya buga sitamfi akan wannan ya ce ‘yanta ta mumina ce. To da wannan ya inganta, babu shakka da sun zama sun riƙi hujja ƙwaƙƙwara wacce duk wani mai imani ba shi da zaɓi illa ya sallama ya miƙa wuya ga abin da inganta daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Amma alhamdulillah bai inganta cewa lafazin manzon Allah ba ne. A satin da ya gabata dai na jawo riwayoyi waɗanda suka nuna cewa ita ba ta yi magana da fatar baki da manzon Allah ba. A yau kuma gashi na jawo riwaya wacce ta tabbatar da cewa shi ma manzon Allah bai magana da ita da fatar baka ba. To shi kamar da na fara faɗa a wancan karan, Albani ya burmi wannan riwaya wacce ta zo ƙarar da cewa manzon Allah ba da baka yi magana ba, da ishara ne, nuni ne da hannu manzon Allah ya tambayi abin da ya tambaya. Masu riwaya kuma Kowa ya ƙirƙiri irin lafazin da yake ganin shine manufar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda waɗansu su sun canka, kamar mai saƙa lafazin a tashhadina Allah ilaha illallah, wanda a wajena kuma a wajen dukkan mai hankali mai imani wannan shine lafazi mafi inganci na wannan hadisi. Haka na wanda shi ma dab yake da cankan mai lafazin marabbuki. Amma waɗanda ba su canka ba su ne masu lafazin manfis sama'i da masu lafazin aina Allahu ko aina rabbuki. Waɗannan duk ba su canki abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake nufi ba a yayin da ya tambaya ga ita wannan baiwar Allah da ishara da hannunsa mai albarka. To sai ya zaƙulo wani marwaici daga marwaitan wannan riwaya wanda ake kira Sa'id ibn Zaid, ya kace-kace da shi, ya galgala shi, ya ce ai malaman hadisi sun soki a wannan marwaici, wanda ita wannan riwaya gaba ɗayanta arwaice ta ne ta kan shi wannan marwaici Sa'idu ɗan Zaidu. Shi ne ke cewa fa huwa in kana fi nafsihi saduqan, duk da yake shi Sa'idu ɗan Zaidu duk an yi ijma'i akan cewa mutum ne magaskaci ba maƙaryaci ba, to amma kuma falaisa qawiyal hifzi, a wajen hadda yana da matsala, yana da raunin hadda, ba shi da ƙarfin hadda. Walidhalika da'afahu jam'un, yace dan haka wani tari na daga malaman hadisi suka ga rauninsa suka raunana shi. Bal kana Yahya ibn Sa'din yudha'ifuhu jiddan, wani malami ya dan Sa'idu yana raunana shi ƙwarai. To kuma har yake faɗa cewa Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Taqrib ya ishara zuwa nan yake cewa saduqun mai yawan gaskiya ne, amma lahu awhamun, yana da wahimce wahimci. To ya ƙara da cewa zid ala hada anna ma ja'a fi riwayati min dhikri al-yadi wal istifhami huwa mimma tafarrada bihi duna kulli man rawa hadha al-haditha min ar-ruwat al-huffaz wa man dunahu, fatafarruduhu bidhalika ya'udduhu ahlul ilmi bil hadisi munkaran bila raibin. Wai cewa wannan ƙari da ya zo a cikin wannan riwaya ta shi Sa'idu ɗan Zaidu, inda ya ambata ƙarar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni zuwa ga wannan kuyanga da hannunsa mai albarka, ya ce babu wani marwayaci da aka samu wannan ƙari a gare shi, yana daga abin da shi shi kaɗai ya kaɗaita da shi. Kuma wai a wajen malaman hadisi duk abin da shi wannan marwayaci wato Sa'id ɗan Zaidu ya kaɗaita da shi to ba a karɓarsa. Wannan maganganu ne na san rai. Dan bayan dogon bincike da na yi game da hadisin da marwaitansa, musamman shi wannan bawan Allah Sa'id ɗan Zaidu, na tabbatar Albani irin abin da a halin bincike na na tsinkaye a kansa, na tarar da shi na daga bayanan da malamai suka yi akan wannan bawan Allah, na tabbatar Albani bai jahilci haka ba. Na tabbatar irin yadda na gani Albani ya gani, amma sai ya kanne ido. Maimakon ya kalli irin shaidar da aka yi akan wannan bawan Allah da ido biyu, sai ya kanne guda, sai ya kalle shi da ido guda, kurin idan da yake so ya kalle shi da shi wato na suka. Amma akwai gaggagaggan masana bajimai na ilimin hadisi da ma'abota tankaɗe da rairaya na marwaita ilimin hadisin, mafi yawan cikinsu duk tsarkake wannan bawan Allah suka yi, sun shaide shi a wajen gaskiya, sun shaide shi a wajen hadda. Saɓanin abin da Albani ya tsitsinto na daga tuntuɓan harshe ko alƙalami waɗanda 'yan tsurut ɗin wasu malaman hadisi suka yi akan wannan bawan Allah, wanda in irin wannan ne wato a dukkan marwaita hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda za ka samu ba a samu wani daga malamai ya yi tuntuɓan harshe ko siɓil da baka ko tuntuɓan alƙalami ya soki wannan marwaici ba, ina jin wato In muka tattara dukkanin dubin dubatan marwaitan nan na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina zaton in muka samu marwaici guda 20 wanda za su kuɓuta, babu wani malami da ya bai faɗi wata kalma ba sai kalmar yabo, sai kalmar tsarkakewa. To ina jin inda za mu samu irin wannan mutum 20, to lallai da an samu abu mai tarin yawa a cikin fadibin dubatar marwaita. Haka mafi yawan marwaita hadisai na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato rinjayarwa ake kurin wato kiffa ɓangaren da aka ga malamai sun fi rinjaya game da marwaici, in wajen tsarkakewa ne ko wajen suka ne. Idan sukan ya zama shi ya fi yawa, to sai a yi baya-baya da marwaici. Inda in kuma ya zama tsarkakewar da yabawar ita ce tafi yawa, to ba a da hujja ta aya da shi, dan sai dai aya da gaba ɗayan marwaita hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan zai maka wuya samun marwaicin da wani malami bai faɗi wani abu wanda ba mai kyau a game da shi ba. Wanda daga cikin waɗanda suka tabbatar da gaskiyar shi Sa'idu ɗan Zaidu da kuma ƙwarin haddasa, akwai gaggagaggan masana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gaggagaggan malam musulunci, kamar babban bajimi Ibn Sa'ad mai tabaqat, kamar Yahaya ibn Mu'in, kamar al-Imamu Ahmad ibn Hanbali, kamar al-Imamu Bukhari, kamar al-Imamu Muslim, kamar Ijili, kamar Abu Zur'a, kamar Darimi. Waɗannan gaba ɗayan waɗanda na faɗa ɗin nan, gaba ɗayansu a wajensu Sa'idu ɗan Zaidu marwaici ne wanda yake gaggar, wanda babu wani aibi a cikin hadisinsa, kuma babu wani aibi a cikin arwaitar da hadisin da ya ruwaitar ko ai aiki da hadisin da aka ruwaita gare shi. To ya ilahal alamina, idan wasu malamai can waɗanda ba ma kowa ya san da su ba sun soki wannan ba Allah, amma aka samu al'imamu Ahmad ya ce ba shi da wani laifi, Ahmad ɗan Hambali. Aka samu al'imamu Ibn Sa'ad ya ce ba shi da wani laifi. Aka samu Buhari da kansa ya ce ba shi da wani laifi. Aka samu Muslim ya ce wannan marwaci ba shi da wani laifi. Duk waɗannan ya zama wato amintacce a wajensu. To kuma ya ilahal alamina, saboda wasu tsirari da suka faɗi wani abu aka san haka, a ce za a soke wannan hadisi? Ai sai dai duk hadisan manzon Allah an aka ɗauko wannan salon aka ce da shi za a hukunta hadisan na manzon Allah, to zai zama ba za a samu wani wato hadisan da za su rage wanda za a iya karɓar su wanda aka danganta ga manzon Allah, to ƙarancin su zai ƙaranci ƙwarai, don wataƙila ba za su wuce 40 hadisan ba. Hadisan da a ƙarshe za su ragu waɗanda za a ce sun kuɓuta daga irin wannan wato kace na ce. Zaka ga abin da Ibn Sa'ad yake faɗa a cikin At-Tabaqatul Kubra nasa. Yana magana akan shi Sa'idu ɗan Zaidu, yake cewa kana thiqatan, amintacce ne. In ku aka ce thiqatan, ana nufin ba maƙaryaci ba ne, ana nufin kuma mai kyakkyawar ƙwaƙwalwa ne, mahaddaci ne. Wato an shaide shi kenan, aka saki lafazin thiqa, wato ta kowane ɓangare ba shi da masoka. Wannan shine matsayinsa a wajen Ibn Sa'ad sahibu tabaqat. In muka ji wajen al-Imam Ibn Mu'in a tarihinsa, shi ma za mu ji abin da yake faɗa akan Hammad ibn Sa'id ibn Zaidin, yana cewa wato sami'tu Yahaya yaqulu Sa'id ibn Zaidin akhu Hammad ibn Zaidin thiqatun. Mu ji fa abin da shi ma wannan babban bajimi shi ma yake faɗa, yana cewa shi Sa'id dan Zaidu dan uwan Hammad dan Zaidu thiqa ne, thiqa ne, amintacce ne, an amince da haddasa, an amince da gaskiyarsa. In muka tafi wajen al-Imamu Ahmad ibn Hanbali a cikin Al'ilal wa Ma'rifatur Rijali, wanda ɗansa Abdullahi ya ruwaita gare shi, za mu ji nan ma shi ma a lokacin da Shi Abdullahi ɗan Ahmad ɗan Hambali ya tambayi mahaifin nasa Ahmad ɗan Hambali game da Sa'idu ɗan Zaidu, abin da ya bashi amsa sai ya ce laisa bihi ba'asun. Ya ce wato wannan bawan Allah Sa'idu ɗan Zaidu ba shi da wani laifi, ba shi da wani masoka. Wa kana Yahya ibn Sa'idin la yastamrihi. Kurin dai daga cikin malamai akwai mallam Yahya ɗan Sa'idu wanda shi bai tsirga masa ba. Kuma a nan hatta wannan za mu ga an samu karo kenan tsakanin wannan abu na ƙarshe da al-Imam Ahmad aka ci ya faɗa, dan in mun koma wato cikin tarihin Ibn Mu'in ko Ibn Ma'in za mu ji inda shi kuma yake cewa sami'tu Yahaya, shi wannan Yahaya ɗin Ibn Sa'idin wanda al-Imam Ahmad yake cewa la yastamrihi, amma kuma a tarihi Ibn Ma'in abin da aka tabbatar cewa wato ra'ayin shi mallam Yahaya ɗin cewa Sa'id ibn Zaidin thiqatun, amintacce ne. In muka tafi wajen Bukhari a littafinsa at-Tarikhul Kabir, inda ya tarjamar manya-manyan mazaje na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ji da ya zo kan Sa'id ibn Zaidin ya ce ahu Hammad ibn Zaidin maulal Azdi li ali Jarir ibn Hazim al-Basri sami'a Ali ibn al-Hakami قال ابن محبوب مات سنة 167 قبل حماد بن سلمة. وقال مسلم، بخاري يتي مسلم ياتي abokinsa kenan shi ma mai littafin sahihi, haddathana Sa'id ibn Zaidin, ya ce Sa'id ibn Zaidin ya zantar da mu. Wato kaga kenan Muslim ya riƙe hadisi daga Sa'id dan Zaidu, dan haka yana da cikin mazajen wato Sahihu Muslim kenan. Abul Hasani wanda ake alkunya da Abul Hasan, ga kuma shaidar da Muslim din ya akan sai ce sadukun, mutum ne mai yawan gaskiya, hafizun, mai ƙarfin hadda. Kaji abin da Muslim ya ce, wanda Bukhari ya ciro daga gare shi. Irin kuma ainihin wannan shaidar dai a Tarihul Awsat nasa shi Bukharin ita ya sake maimaitawa. Wato a takaicen takaicewa dai, na bayar da wani assignment a satin da ya gabata, amma tunda ba kafa ce da mu da zan ji su waɗanda na hadisin, dan na yi da'awar a satin da ya wuce na tabbatar cewa wato shi Sa'idu ɗan Zaidu yana da cikin marwaita waɗanda Buhari ya ruwaici hadisi a gare su ko daga gare su a cikin sahihinsa. Da haka yana da cikin rijalus sahihi na al-Imam Bukhari. Na faɗi wannan a satin da ya wuce, kuma nake cewa ina ƙalubalantar su waɗannan mutane masu irin wannan gurɓatacciyar aƙida cikin su hayya burmishi Sa'idu ɗan Zaidu, duk idanunsa ya rufe, ya mance ma ko ya ƙi kallon cewa Sa'idu ɗan Zaidu fa yana da cikin marwaita Sahihul Bukhari, amma ya birme shi ya soke shi. Yana da cikin marwaita Sahihul Muslim, amma ya soke shi ya burme shi. Naka dara ta ci gida kenan. To na ƙalubalance su da cewa su fito da hadisi nasa wanda na zaƙulo a cikin Sahihul Bukhari ɗin, wanda Bukhari ya ambace shi a cikin marwaita wannan hadisi, wanda na ce in ba su kawo ba ni zan kawo. To ba tare da na ji amsa daga gare su ko ban ji ba, amma kafin haka na sake faɗar Abul Walid Baji, babban bajimi, ɗaya daga cikin shehunan Alƙadi Iyad mai Ashfa, Allah ya ba mu albarkacin su ya ƙara musu yadda. A littafinsa wanda ya shi kuma wanda ya kira shi wato At-Ta'dilu wat Tajrihu liman akhraja lahu al-Bukhari fi sahih. Anan yayi wannan littafi ne don ya daɗa tankaɗe da rairaya ga marwaita ɗin da al-Imam al-Bukhari ya kawo riwayoyin hadisansu a cikin sahihinsa. To a ciki ya kawo wannan bawan Allah, ya kawo shi a lamba ta 1200.
166. Sa'id ibn Zaid akhu Hammad ibn Zaid Abul Hasani. Qala Abu Abdullah Shehu Abdul Walid al-Baji yake faɗa, yake cewa akhraj al-Bukhari anhu fil Jami'i. Bukhari ya ruwaci hadisi gare shi a cikin al-Jami'us Sahih nasa, wanda a ciki yake cewa haddathana Muslimun qala haddathana Sa'id ibn Zaid. To ko da yake wannan in ba a tsaya an tara hankali ba sai a zaci kamar a Bukharin ne ya kawo haka. Wannan ba a cikin ainihin aljami'u sahih din Bukhari ya kawo wannan ba, ya kawo shi ne a cikin at-tarihul kabir nasa da kuma at-tarihul Wasit nasa. Amma ga ainihin abin da Bukharin ya kawo a cikin sahihin nasa na daga inda ya kururuta da riwaya ga shi Sa'id dan Zaid. Hadisi ne wanda a ciki Bukhari yake cewa an Abdul Aziz bin Suhaib qala sami'tu Anasan yaqulu kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama idza dakhala al-khala'a qala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya shiga makewayi ga irin addu'a yake, yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Shine Bukhari bayan ya kawo wannan hadisi yake cewa taba'a ibn Ar'arata an Shu'bata wa qala Gundarun an Shu'bata idza ata al-khala'a. Yana daɗa kawo hanyoyin riwayar wannan hadisin ne, to kuma a gaba da ya daɗa matsawa sai yake cewa wa qala Musa an Hammadin idza dakhala. Sannan ya sake kawo ta hanya yake cewa wa qala Sa'id ibn Zaidin haddathana Abdul Aziz yadkhula. Wannan shine ainihin lafazin riwayar Bukhari ga Sa'id dan Zaid. Wa qala Sa'id ibn Zaidin haddathana Abdul Aziz idza arada an yadkhula. Wato in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nufin ya shiga, a maimakon lafazin da ya fara kawowa inda ake cewa idza dakhala al-khala'a, a riwayar Sa'id dan Zaidu idza arada an yadkhula al-khala'a, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba in ya shiga ba, a in yayi nufin ya shiga. Wato kenan a tasirwar kafin manzo Allah shiga ban ɗakin yake faɗar wannan addu'a da yake yin ta. To wannan gashi riwaya ce ta Sa'id dan Zaid kuma a cikin Sahihul Bukhari, kuma yana da cikin mazajen al-Imam Muslim. Muslim ya yabe shi, Bukhari ya yabe shi, amma gashi Albani ya birme shi yana cewa wato ba a karɓa hadisi, yana cewa da'ifun jiddan, mai rauni ne matuƙa. Yanzu ashe dama a cikin marwayata Bukhari akwai masu rauni matuƙa. A cikin marwayata Bukhari yanzu dama ashe akwai waɗanda suke maturukul hadisi, waɗanda ba za a karɓa hadisi daga gare su ba, amma Bukhari ya kawo su a cikin sahihinsa, Muslim ya kawo su a cikin nasa. To wannan dai wato shine kamar da na faɗa, dara ta ci gida. Saboda a ƙoƙarin dole sai an ɗora mutane akan aƙida cewa Allah yana sama, to tunda an ruwaici riwaya ta kan wannan bawan Allah Sa'idu dan Zaidu wacce ta tayar da balli, duk abin da aka gina akan hadisul jariya, riwayar Sa'idu dan Zaidu ta tayar da balli, ta yi kwayo, ta fito karar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce aina Allah ba, manzon Allah bai ce man fis ba, manzon Allah bai ce duk sauran lafazan da bai faɗa ba. An faɗa cewa famaddan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yadahu ilaiha mustafhiman. To wannan shine laifin da Sayyid dan Zaid yayi na ya tayar da wannan balli a riwayarsa, ya zo da lafazi wanda ya tabbatar ƙarar cewa lafazin aina Allah ba na manzon Allah bane, ko man fis sama'i ba lafazin manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam. To da haka in muka haɗu da riwayoyin da na fara bayar da misali da wasu daga cikinsu a makon da ya wuce, da kuma ita wannan riwaya ta yau da na kawo ta a ɗan Yasaru, wanda a cikin marwaitanta akwai shi Sa'id ɗan Zaidu, in muka haɗa su A waɗancan riwayoyi duk cewa ake ta yi nuni, ta yi nuni, ta yi nuni. To ita kuma ta yau sai ta zo da cewa shi ma manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni. To kaga kenan ashe irin abin da ya wakana tsakanin manzon Allah da tsakanin ita wannan kuyanga da ake ta cewa hadisul jariya, hadisul jariya, wato ashe ba lafazin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wato lafazin marwaita ne, kowa ya kirkira da yake nuni manzon Allah ya, wanda wannan shi zai fassara mana yaya aka yi hadisi guda amma ya zo da waɗannan mabambantan lafuzza. Ya zo da lafazin aina Allah, ya zo da lafazin man fis sama'i, ya zo da lafazin man rabbuki, ya zo da lafazin a tashhadina Allah ilaha illallah, kuma duk hadisi ne guda ɗaya. To wannan ba a da zaɓi illa a tafi ga wannan haƙiƙar wacce yanzu nake tono ta cewa a haƙiƙar lamari manzon Allah ba da fatar baka yi magana da wannan baiwar Allah ba, ita kuma amsar da ta bashi ba da fatar baka ta bashi ba, wato da nuni da harshe yare na nuni aka yi zance tsakanin manzon Allah da ita wannan kuyanga. Su kuma sahabban da suke a kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa gwargwadon basira da fahimta da Allah ya bashi sai ya wato fassarta me manzon Allah yake nufi. Ko in ma marwaici ne guda ɗaya, to ya dinga hakaitar da hadisin da lafuzza mabambanta, saboda bai ji wani lafazi ƙwaya ɗaya daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka koyaushe zai zanta shi mamallakin kuyangar sai ya auna kurin ya ga a wannan ishara da ita dai ya kiyaye ta gudana a gabansa tsakanin manzon Allah da ita kuyangar, to duk lafazin da ya zo masa a sannan sai ya hakaitar da hadisin da wannan lafazi. Da haka wani yayin ya hakaitar da hadisin da cewa manzon Allah ya ce da ita aina Allah, wani yayin ya hakaitar da hadisin da cewa manzon Allah ya ce da ita man fis sama'i, wani yayin ya hakaitar da hadisin da cewa manzon Allah ya ce da ita man rabbuki, wani yayin kuma ya hakaitar da hadisin da lafazin cewa manzon Allah ya ce da ita atashhadina Allah ilaha illallah. Wannan duk ta faru saboda ba da lafazi manzon Allah ya magana da ita ba, da ishara ne. To a wajena kuma ya kamata ya zama a wajen duk al'ummar musulmi, mafi ingancin lafazi na riwayar wannan hadisi da zai inganta shine lafazin da ya zo da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi nuni gare ta yana mai tambayar ta a tashhadu Allah ilaha illallah. Manzon Allah ya yi nuni gare ta yana mai tambaya gare ta, ko kin yadda ko kin shaidar cewa babu wanda ya cancanci bauta sai Allah? Saboda ya kamata musulmi mu tara hankalinmu, wai ita kuyangan nan da aka zo da ita gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me hikimar zuwa da ita ne? Dan me manzon Allah ya ce a kawo ta? Yanta ta aka yi nufin za a yi a matsayin kafara ta wani abu wanda wato Allah ya rubuta kafara ga duk wanda ya wannan a wani ƙaulin. A wani ƙaulin kuma a'a, ya yi wani abu ne wanda ya ga bai kyauta ba gare ta, to sai ya nufin ya ‘yanta wadda ba mumina ba, yake neman amsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya ‘yanta ta ko kuma ba zai ‘yanta ta ba. Sayyidina Rasulullahi ce to kawo ta, wato manzon Allah yana so ya gwada ta ya mumina ce ko ba mumina ba ce, musulma ce ko ba musulma ce ba. To ya ilahal alamina, yanzu wani musulmi komai jahilcinsa, komai rashin iliminsa, komai rashin fahimtarsa, wanda ya jahilci cewa kalmar da ake shiga musulunci da ita, kalmar da take tabbatarwa cewa mutum musulmi ne, ita ce kalmar la ilaha illallah. Yanzu akwai musulmin da ya jahilci wannan cewa ana shiga musulunci ne da kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi. Yanzu akwai wani mai kasassaba da zai kasassabar cewa a'a za a iya shiga musulunci. Yanzu in wani ya zo ya ce mana zai musulunta, wace kalma za mu laƙana masa? Za mu laƙana masa Allahu fis sama'i ne? Ko mu ce rabbuka fis sama'i?
Ko mu tambaye shi aina Allahu, in ya gaya mana ya ce Allah fi sama'i, shikenan mai kabbara mu ce ya zama musulmi? Akwai mai wannan gangancin yanzu a cikin al'ummar musulmi? Kalma ce ƙwaya ɗaya tak a cikin dukkanin al'ummar musulmin nan, daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, ita ce mabuɗin musulunci. Ba wanda zai shiga musulunci sai da wannan kalmar. Wace kalma ce? Ba Allahu fi sama'i ba ce, ba rabbi fi sama'i ba ce. Ita ce kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Haka ashe kenan in mazan Allah zai gwada ta ya ga mumina ce ko ba mumina ba ce, musulma ce ko ba musulma ba ce. Ashe wato an yi nisan kiwo a fassarta isharar da manzan Allah ya da cewa manzan Allah tambayar ta yake yi waye a cikin sama. Ko waye ya tambaye mu da musan waye a cikin sama? Wannan yana da cikin rukunan imani musan cewa Allah yana sama? A faɗi cewa Allah yana sama ɗaya ne da cikin rukunan imani guda shida, wanda ya zo a hadisi ingantacce daga sayyidina Rasulullahi, wanda Sayyidina Umar ibn Khattab ya ruwaito daga gare shi. Wannan hadisi sananne wanda ya tambayi, ya hakaitar da cewa Jibril ya zo yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tambaye shi game da musulunci, ya tambaye shi game da imani, ya tambaye shi game da ihsani. Yanzu a wannan hadisi wanda shine bakan damiyar hadisin da ya bayanin haƙiƙar me haƙiƙar musulunci, me haƙiƙar imani. Al-islamu an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi. Aka kuma wannan shine rukuni na farko, wato tauhidi. Sannan kuma aka biyanta da sallah, aka ukunta da zakka, aka hudunta da hajji bayan azumi na watan Ramadan, aka wato biyar tanwa da hajji. Yanzu a cikin wannan hadisi, a cikin abin da shine musulunci, shine hakikar musulunci, manzon Allah ya taɓa wani bayanin cewa wato ka ce Allah yana cikin sama, wannan musulunci ne ko yana daga musulunci? Bare a lokacin da ya zo zai gwada ga musulma ce ko ba musulma ba ce, ya tambaye ta cewa a ina Allah yake ko waye a cikin sama. An yi nisan kiwo. Kuma abin takaici, mutanen nan sun bi sun hargitsa, sun kore. Kai ka ce wannan hadisi ba a riwaice shi da wani lafazi ba sai wannan lafazin da suke ta kwazawa, suke ta yaɗa wa duniya cewa ainallahu, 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 ainallahu. To hadisi ba a ruwaice shi da ainallahu kuɗin ba. An ruwaice shi da lafazin ainallahu, an ruwaice shi da lafazin man fi sama'i, an ruwaice shi da lafazin man rabbuki, an ruwaice shi da lafazin atashhadina Allah ilaha illallah. Kuma shine ingantaccen lafazi, atashhadina Allah ilaha illallah. Waye zai taɓa zama mumini dan ya ce Allahu fi sama'i? Allah fi sama'i kalmar tauhidi ce? Ga kalmar da manzon Allah ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu alla ilaha illallah wa anni rasulullahi. A bisa wannan manzon Allah ya ce an aiko shi, a bisa iyar da ita manzon Allah ya ce mana an aiko shi har ma yaƙi mutane in sun ƙi faɗarta. Ba kalmar Allahu fi sama'i ba, kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ita ce kalmar da aka aiko manzon Allah ita, kuma ita ce kalmar da Allah aiko dukkanin annabawansa. Annabi 100,000 da 20,000 da 4,000, Allah bai taɓa saukan musu da kalmar Allah fi sama'i ba. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ita ce kalma ta tauhidi ƙwaya ɗaya tun da kan annabi Adam har zuwa kan sayyidina rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Don haka hadisul jariya a yanzu na tabbatar wanda duk ya biyo silsilar bayanan nan da ne har zuwa yau zai gaskata ni a lokacin da nake cewa danganta wannan lafazi ga manzon Allah, a ce wai manzon Allah ya ce wai aina Allah, wai ita kuma ta ba manzon Allah amsa ta ce wai Allahu fis sama, wai sai manzon Allah ya ce atiqha fa innaha mu'minatun. Nace wannan ya kusa zuwa ga tatsuniya, amma ba zancen da ya fito na haske Daga ma'abocin haske, babban masanin Allah, wanda a duk bayan da Allah ya halitta ba a taɓa, Allah bai halicci bawan da ya san Allah irinsa ba, ba kuma za a sake kamarsa ba, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haba, kalmar da jigari-jigarin musulmi ma ba za ta fito daga gare su ba a danganta a ce wai manzon Allah ne ya ce wai ainihin Allah, ko aina Allah ya ce a ce a faɗi ga inda yake. Duk inda Allah yake umarni a babin tauhidi ba cewa yake a ce a sama yake ba ko wani sama, cewa yake a ce ƙwaya ɗaya ne shi. Qul huwallahu ahad wa ilahukum ilahun wahid fa'alam annahu la ilaha illa huwa shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa, ba Allah fi sama'i ba. Wannan tuntuɓe ne, kuskure ne marwaicin hadisi yayi shi, kuma alkamalu lillahi. In sahabi ne ya yi wannan kuskuren to ba ma'asumi ba ne, in tabi'i ne wanda ya ruwaci hadisin daga shi sahabin ya yi wannan kuskure to sahabi ma bai zama ma'asumi bare tabi'i. Babu ma'asumi sai sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Haka wannan lafazi ne na aina Allahu, lafazi ne wanda ya fito ba daga ma'asumi ba, ya fito daga waɗanda za su iya yin daidai, za su iya yin kuskure, kuma lafazin aina Allahu kuskure ne ba ƙarami ba. Ashhadu an la ilaha illallah shine lafazin da zai inganta a danganta manzon Allah, amma ba lafazin aina Allahu ba. To mu ajiye hadisul jariya, duk da yake na so na ɗanyi Hausa suna cewa waiwaye adan tafiya. Mun baro ayar a amintun man fis sama'i, wacce ita ce muka fara wannan silsila ta waɗannan bayanai da ita, amma akwai wani waiwaye adan tafiya da nake so a gurguje kafin na ci gaba da wato hujja ta gaba daga hujjojin da suke rudar al'ummar musulmi, suke rikita musu lissafi. Sai mutum in Allah bai shirye ka ya zuwa ga wani bango na ilimi ingantacce ba da za ka samu garkuwa, ka samu kariya, yanzu yanzu sai a girgide imaninka, sai a tashe ka daga tsantsar tauhidi a tsindima ka a cikin kwazazzaban maguzancin dangantawa Allah jiki, mayar da Allah mutum, na cewa Allah yana sama. To na faro da amintum man fis sama'i, na yi dogon bayani a kanta. Na tabbatar cewa abin da Allah yake nufi a cikin wannan aya ba zai inganta ya zama Allah yana nufin shi zatinsa shi ne man fis sama'i ba. Abin da zai inganta a wannan aya shi ne zama mala'iku su Allah yake nufi da a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-arda ama mintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiba. To man fis sama'i a ayoyin nan waɗanda suke a jere guda biyu, da amintum man fis sama'i da am amintum man fis sama'i. To man fis sama'i, man fis sama'in nan kamar da bayani na riga na gama gabatar da shi, ba fa zai taɓa yiwuwa ya zama Allah ake nufi man fis sama'in nan ba. Daga abin da ya sa yanzu nake son na yi wani tsallake ne, abin da bai kamata na tsallake wannan aya maɗaukakiya ban yi dajiya da shi ba. Duk da na yi markar hujjoji daga gurguzun ayoyin Alƙur'ani akan duk abin da na faɗa akan ayar, da kuma abin da ba a rasa ba na sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Amma da ya kamata in faɗi cewa ita kanta wannan fassarar da na yi wa ayar ta cewa wato man fi sama'i, man ana nufin alladina, as-sama'u kuma as-samawatu Allah yake nufi. Don haka man fi sama'i da Allah yake nufi wato mala'iku, saboda duk zancen azaba Allah ya amintum man fi sama'i an yakhsifa bikum al-arda, kun amince waɗanda suke cikin sama wato su kisfe ƙasa da ku irin yadda aka yi wa wasu daga cikin al'ummatan annabawan da suka gabata, an kisfe ƙasar da su. Akwai Al'ummar da aka sa Jibril ya caka fuka-fukinsa ya ɓaɓɓako ƙasar tun daga tushen ƙasar da garin yake a kanta, ya ɓaɓɓako ta, ya juya irin yadda ake juyin waina, ya juya ya kife da su. To kaga a nan ai ba Allah ne tabaraka wa ta'ala da abin da suke fassarta wannan aya da kuma ba'alin masu fassara da suke kuskuren su ɗauka cewa Allah shi ake nufi, wato da kansa yana cikin sama kuma shine mai saukar da azaba. Da abin da suke nufi, kaga da sai ya zama a ashe Allah irin yadda suka ce Allah da kansa shine a cikin saman, haka aya take nufi. To ashe sai ya zama kuma Allah da kansa ashe shine yake yin azabar, ba mala'iku ba. Da haka man fi sama da Allah ya faɗa ba Allah ne da kansa a cikin sama, a mala'ikunsa bayinsa ne a cikin sama. Kuma azaba da Allah ya ce yake cewa an yakhsifa bikum al-arda ko an yursila alaikum hasiba, da kisfewa da ruwan maramarai da duwar watsu duk ba Allah ne da kansa yake ba, umarni yake bayarwa. Suwa yake umartar? Mala'iku. A ina mala'ikun nan suke da masu kisfe ƙasar da masu yin ruwan duwar watsu su ragargaza waɗanda Allah ya umarnin a ragargaza da waɗannan duwar watsu? A ina suke waɗannan mala'iku? A sama suke. Shikenan abin da aya take magana, tana magana akan wannan mala'ikun. Allah yana tsawatar da su kafirai da mushrikai cewa sun amince Allah ba zai sa waɗannan mala'ikun da suke a cikin sama ko su kisfe ƙasa da su ko kuma su yi musu ruwan duwar watsu a yi kwatsa-kwatsa da su ba. Shi ne abin da Allah ke nufi. To ƙalla za ka samu malami mai fassara Alƙur'ani wanda ya rubuta tafsiri wanda bai kawo wannan fassara da na kawo ta ba. Malamai sun yi saɓani daban-daban a cikin me Allah yake nufi da a'amintum man fis sama'i. Man fis sama'in nan wa Allah yake nufi da man fis sama'i? An yi saɓani. Amma wannan fuskar da na kawo wacce ita ce mafi ingancin fuskoki a fassarar wannan aya, kuma da hujjoji sun gabata ba sai na maimaita su ba. Kusan mafi yawan malaman tafsir duk sun kawo ta. Muka tafi wajen al-Imam al-Qadi Abubakar Ibn al-Arabi al-Ma'afiri al-Maliki al-Andalusi, wanda ɗan ƙarnin shida ne, ya yi wafati hijirar manzon Allah tana da 543. Masani ne karab da masana, wanda samun irinsa a malaman musulunci sai an tona. Me yake cewa akan ayar? Abin da yake cewa wa kadhalika qawluhu a amintum man fis samai an yakhsifa bikum al-arda fa idha hiya tamuru. Sai yake cewa man tawahhama anna muqtada hadhihi al-ayati, duk wanda ya wahamin cewa, wato yayi shirbici, wahami shine shirbici, shi Hausa suke cewa shirbici, abinda ba gaskiya ba, abinda ba daidai ba. Wato duk wanda ya shirbicin cewa anna hadhihi al-ayata, cewa wannan aya, wato anna muqtada hadhihi al-ayati, cewa abinda wannan aya take hukuntawa an yakuna Allahu fi dakhili samawati, cewa wai Allah tabaraka ta'ala da zatinsa da kansa shine a cikin sammai. Ibn al-Arabi yake cewa fa huwa jahilun. Duk me wannan aqida, duk me wannan fahimta, duk me wannan fassarar, Shehu Ibn al-Arabi ya ce wannan jahili ne. Mai jawo ayar amintum man fis sama'i ya ce Allah ne da zatinsa a cikin sama, ya ce to fa huwa jahilun, jahili ne, dalun, batacce ne, bil ittifaqi, a bisa gamuwar malaman musulunci baki ɗaya. Mu koma wajen Alƙali Iyad ne a Shafa, wanda shi ma ɗan ƙarnin shidan ne na hijirar manzon Allah. Ya yi wafati hijira tana da shekara 544. Allah ya ƙara musu yadda ba mu albarkacinsu. Shi ma abin da Alƙali Iyad yake cewa la khilafa bainal muslimina qatibatan. Da haka anan unwanin da ne yanzu a sakamakon wannan ta'aliki da nake risala nake yi musamman akan wannan masail, to unwani da nai akan wannan nukulin yanzu da nake hakaitarwa, wato al-ijma'u ala adami kaunillahi ta'ala fi sama'i. Ijma'i ne na malam musulunci baki ɗaya akan cewa Allah ba a sama yake ba.
Ba irin yadda 'yan bid'a suke yaudaran musulmi, suke ruɗarsu, suke yamutsa tunanin mutane, suke ɓata mutane sani, sun nuna cewa gaba ɗaya tun da kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai, tabi'ai, duk malaman musulunci, duk musulunci akan cewa akan aqidar Allah yana sama ake. Kai suna ma ce a tun ma da kan Annabi Adamu duk annabawa na aqida su kenan Allah a sama ke. To wannan ƙarya ne, ƙarya suke. Ga abin da masana musuluncin suke faɗa, ga abin da Ibn al-Arabi ya faɗa, ga kuma abin da Alqadi Iyad yake faɗa, yana cewa la khilafa bainal muslimina qa'ibatan, babu saɓani tsakanin musulmi baki ɗayansu, muhaddithihim, tun da kan malaman hadisinsu, wa fiqihihim, da malaman fiqihunsu, wa mutakallimihim, da malaman tauhidinsu, wa muqallidihim, da mabiya ma waɗanda ba malaman ne na haƙiƙa ba, cira suke daga malaman, wa nuzarihim, da masu basira cikin musulmi baki ɗaya, masu tunani a cikin musulmi. Ba saɓani tsakanin dukkan waɗannan rukunan na malaman musulunci. Anna zawahiral waridata, cewa zahirori da suka zo bi zikirillahi fi sama'i, suka zo a zahirin za a kamar Allah ana cewa yana a cikin sama, ka qaulihi, kamar faɗin Allah ta'ala, a amintum man fis sama'i, kamar wannan aya. Alƙali ira ya ce babu saɓani tsakanin musulmi baki da annaha laysat ala zahiriha, cewa wannan aya da ire-irenta ba a bisa zahirinsu ake ɗaukansu ba. Wa innaha ko wa annaha mahamulatun inda jami'ihim, ko wa annaha muta'awwalatun inda jami'ihim, kuma babu saɓani tsakanin musulmi baki ɗaya cewa tawilin wannan aya da ire-irenta, duk ayar da ta zo ko wani hadisi da ya zo wanda in ka bi zahirin sai kamar cewa ake Allah yana sama. Alƙali ya ce gaba ɗayan abin da malam musulunci suke a kansa cewa ba a ɗaukan wannan zahiri, tawili ake wa wannan zahiri. Kuma bayani zai zo, za a sha mamaki mutanen nan da ake ta fama da su, Allah yana sama, Allah, waɗannan ƙananan guntayen ne 'yan tsaki ko kiyashi da muke fama da su a nan, su ne masu cewa Allah yana sama. In ka luluka ka tafi sama wajen gurin gunduman irin su ɗan Taimiyya, yanzu aƙidar ɗan Taimiyya kuskure ne ka ce Allah yana cikin sama. A wajen ɗan Taimiyya Allah ba a sama yake ba. Don haka ɗan Taimiyya yana da cikin masu tawilin wannan aya, a amintum man fi samai. Ɗan Taimiyya tawilin ta yake man fi sama'i, fi ɗin a wajen saman Allah ake nufi, amma ya yi tawilin ba fi sama'i ba ne, Allahu laisa fi sama'i a wajen ɗan Taimiyya. Abin da yake tawilin wannan aya da shi wancan hadisi na jariya wanda muka gama ragwargwaje hujjarsu da suke da'awa a ciki, hatta shi ma hadisin jariya din, aina Allahu, Allah fi samai, da wannan aya amintum man fi samai, ɗan Taimiyya tawili yake musu. Amma aqidar ɗan Taimiyya da ɗan Qayyimu da ɗan Kasir dukkaninsu aqidar su Allah ba a cikin sama yake ba. Daka albishirin su waɗannan guntayen da muke fama da su, ainihin iyayen nasu da kakannin nasu da kakannin kakannin nasu na farko, aƙidar su ba ita ce Allah yana cikin sama, a Allah yana saman sama. Shine aƙidar ɗan Taimiyya, shine aƙidar gaggagaggan yan tsurutu ne daga suke waɗanda kuma ba kowa ya san su ba. Dan wataƙila ba zan cika baki ba in na ce na tabbatar yanzu waɗannan guntayen da muke ta fama da su a nan, ƙananan alhakin, ba su san a cikin ma masu goyon bayan aƙida takamaimai su waye suka fito ƙarar suka ce eh Allah ne da kansa a ainihin cikin saman, sama ta ƙunshi Allah. Yan tsurut ne. Bayan dogon bincike da na yi, ba su fi mutum biyu zuwa uku ba waɗanda suka iya gangancin faɗa haka. Amma tun da kan ɗan Taimiyya zuwa kan dukkanin masu wannan aƙida, haƙiƙar abin da suke kai cewa Allah ba a sama yake ba. Amintum man fi sama'i, fi yana cewa ba fi ɗin ake nufi ba, a amintum man ala sama'i. To kaga shi ma ya tawilin, ya kuma kore cewa Allah ba a cikin sama yake ba. Haka na wancan duk da na gama baje shi, shi ma Aina Allahu, Allahu fi sama. In ya zo Allah fi sama, ya ce ake a ba fi ɗin ake nufi ba, ana nufin Allahu ala sama'i ko Allahu fauqa sama'i. Nan ma da Allah ya ce amintum man fi sama'i, abin da ɗan Taimiyya yake ce.